Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 29 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Ko da yau ne ka fara jin abin da ake kira forex trading, to in ka bibiye mu a wannan course, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader. Kuma course ɗin nan is free, ba tare da kun biya ko ₦5 ba. So in baka kalla daga part 1 ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka ga playlist na wannan course ɗin. Kai ƙoƙari ka kalla daga part 1 saboda ka fahimci abun sosai sosai. So a previous parts mun yi bayani game da wato a bearish, bullish market structure, mun san menene areas of value. So a wannan part ɗin za mu yi magana game da abin da ake kira, za ku ga traders suna cewa BOS ko kuma suna cewa suna wannan coach ake kiran shi ko change of character. Wannan ana kiran shi change of character, wannan ana kiran shi break of structure. So menene wannan change of character, sannan menene break of structure? So duka abubuwa guda biyun nan suna da amfani sosai matuƙar kana so ka fara trading, domin za ka yi amfani da wannan ka san lokacin da za ka yi buy ko kuma lokacin da za ka yi sell. Za ka yi amfani da wannan ka san lokacin da za ka yi buy, ka san lokacin da za ka yi sell. So wannan ana kiran shi break of structure. Gashi nan, idan ka ga an ce BOS ɗin nan, ana nufin break of structure. In ka ji kuma an ce CHOCH ɗin nan, ana nufin change of character. Wannan kenan ana nufin menene? Change of character. So duka bibbiyun nan za ka yi amfani da su ka san lokacin da za ka yi buy ko kuma lokacin da za ka yi sell. So kamin mu ci gaba, kar ku manta ku tabbatar kun yi liking, sannan kuma ku in baka yi subscribe ba, ka yi subscribing. In kuma kana da question, za ka yi joining WhatsApp group namu, yana ƙarƙashin wannan video, akwai link na WhatsApp group, ka yi joining WhatsApp group ɗin. So a taƙaice za mu fara da wannan break of structure. Menene break of structure, kuma yaya ake ɗauka, ake taking advantage na break of structure? So in ka ji an ce break of structure, abinda kawai ake nufi shine yayin da wato market yayi breaking structure in a continuation way. Mun riga mun san cewa market na moving in way ne, in waves ne. Misali, market na moving in higher highs, higher lows. Mun san cewa wannan uptrend ne. Idan market na tafiya haka, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows. Idan muka ga market na tafiya haka, mun san cewa market na moving in an uptrend direction ne, haka ne? So break of structure a uptrend direction shine yayin da misali daga nan idan market ya zo ƙasa, kun ga ya bamu higher low. So yayin da ya tashi ɗin nan, yayin da ya breaking nan, an samu BOS. So mun samu break of structure. Matuƙar yayi breaking nan wurin, mun samu BOS, mun samu break of structure. Breaking nan da zai yi ya je saman nan, break of structure kenan. Yanzu idan ya bamu higher high ɗin nan, ya sake gangarowa ya bamu higher low. So tashi wannan da zai daga higher low ɗin nan zuwa sama, idan yayi samu yayi breaking nan wurin, mun samu BOS, break of structure. Structure ɗin shine dama ai sama market ke zuwa. So breaking previous high ɗin nan shine break of structure. Yanzu sama da ya je ya bamu BOS, mun samu break of structure, ya yi mana creating sabon higher high. Ƙasan nan da ya dawo kuma ya mana creating higher low. Tashi da zai sake ya sake breaking wannan, wato ya sake bamu higher high, shine ake kira BOS. BOS. Ina fatan muna fahimta. So wannan ne ake kira BOS. Wannan tashi da zai yi breaking wannan ya bamu sabon higher high, mun samu BOS. Yanzu ya bamu higher low kuma. Yanzu idan ya tashi daga higher low kuma, idan bai iya breaking nan ba, to bamu da break of structure. Amma da zaran yayi breaking nan, ya bamu sabon higher high. Kun gane ai? So mun samu BOS. Ina fatan mun fahimci wannan. So wannan ake kira break of structure. Amma to understand this better, abinda za mu yi shine bari mu shiga charts. Yanzu ga mu nan a cikin chart, amma bari in sa wani trend line a nan. Nan na ga kamar zai zo ya mana amfani later. So bari in yi drawing trend line a nan wurin. So yanzu abinda za mu yi shine mu duba cikin waƴannan da muka yi marking previously. Bari mu gani. I think I have uptrend wanda muka yi marking. Yawwa. Misali, wannan da muka yi marking previously, za mu yi amfani da shi as an example mu fahimci wannan. Kamar yadda kuke gani, wannan muka yi marking previously, haka ne? So yanzu abin da ake kira break of structure shine, abin da ake kira break of structure shine, misali, yayin da market ya tashi daga nan da ya je sama, ya bamu me ake kiran shi? Me ya bamu yanzu? Higher high. Nan ƙasa da ya dawo, in muna so mu ga break of structure shine yayin da market ɗin nan ya tashi, kun.
Kun ga da ya tashi ɗin nan, ba ya yi breaking nan wurin ba? So muna da BOS a nan. So ƙasan nan da zai dawo kuma, ƙasan nan da zai dawo ya bamu higher low. Idan ya sake tashi, wannan dai mun san cewa exactly ya yi breaking previous wannan. To muna da wani BOS a nan. Gangara wannan da zai yi kuma ya bamu higher low. Sake tashin nan da zai yi, kun gani ai, sake tashi, ko mu kawo shi nan, sake tashin da ya yi a nan, kun ga ya yi breaking nan, so muna da BOS. So ƙasan nan da zai dawo ba mu higher low. So abin da kawai ake nufi da wannan break of structure shine, in kuka lura yanzu, ka duba nan wurin, mu gani nan, muna da BOS a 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 nan. Saboda me? In kuka lura, higher highs, higher lows. Wannan ya bamu higher high, wannan shine first higher high ko? Sai dawo ya bamu higher low. So saman nan da wannan ya sake tashi kuma, matuƙar ya wuce wannan previous higher high ɗin, so muna da break of structure. Idan ya sake gangarowa, zai bamu higher low. Tashi wannan da market zai sake yi ɗin nan, matuƙar ya wuce previous higher high ɗin nan, ya bamu break of structure. Idan ya sake gangarawa kuma, tashi wannan da zai yi, matuƙar ya sake wuce previous higher high, ya bamu break of structure. So wannan a taƙaice shine ake kira break of structure. Kuma ana amfani da wannan break of structure ne a san lokacin da za a yi buy da lokacin da za a yi sell. Ban san ko kun gane magana na ba. Abin da ake yi shine, za mu zo mu kai wurin da za mu yi trading based on market structure. Abubuwan da muka koya market structure, za mu yi amfani da shi mu yi trading. But for now, yanzu abin da ake yi da wannan break of market structure shine, yayin da market ya tashi daga nan, da ya zo ya bamu higher low, so da zarar mun ga market ya yi breaking nan, mun san cewa automatically higher high yake so ya bamu. Ko a ce mun yi buy daga nan, so idan ya zo yi breaking nan, mun san cewa bamu break of structure. Akwai waɗanda su kan ba su shiga daga nan, sai sun jira an samu wannan break of structure, sai su nema entry point nasu, su yi targeting higher high. Kun gane ai? Akwai waɗanda kuma su da zarar ya bamu higher low, za mu yi amfani da higher low ɗin nan kawai mu yi taking buy. Wasu za su fita nan, wasu kuma za su jira su gani idan an samu break of structure, sai su bar market ɗin, su je su fita next higher high. So yanda ake amfani da shi kenan. Ina fatan kun gane. Wannan ake kira break of structure. Yanzu bari mu ɗauki break of structure a downtrend. Bari mu ɗauki break of structure a downtrend. Yanzu misali wannan downtrend ɗin, kamar yadda muke gani wannan downtrend ɗin. So break of structure a downtrend shine yayin da market ke bamu lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. So break of structure shine, misali yanzu da ya bamu lower high, lower low ko, wannan lower low da ya bamu, idan market ya sake tashi ya bamu lower high, so lower low da zamu sake samu next, matuƙar ya wuce previous lower low, mun samu BOS. Kun gane ai? Yanzu ya sake tashi ya bamu lower high. Idan zai sake gangarawa ya wuce wannan previous lower low ɗin nan, ya bamu BOS. Kun gane ai? Yanzu kuma zai sake tashi ya bamu lower high. Idan daga nan wurin zai sake gangarawa, in ya wuce wannan kuma, ya bamu abin da ake kira lower low ko? To mun samu BOS. Kawai abin da ake nufi da BOS shine wannan breaking market structure da zai yi. Dama market structure, mu kaddara, bari mu sa shi in summary dai. Break of market structure kawai shine, ko ka ɗauka idan market na zuwa in uptrend, idan market na tafiya in uptrend, uptrend continuation da zai yi, mun ce dama idan kana so ka san cewa uptrend zai ci gaba da tafiya ne, to za mu samu new high. Misali ga abin high ko sai muka samu higher low. So idan kana so ka tabbatar cewa market din zai ci gaba da zuwa sama ne, shine idan market na zuwa, yana zuwa, zai zo ya bamu sabon higher high. So nan da yayi breaking din nan, break of structure kenan, continuation kenan in market trend, shine wannan break of structure. Idan kana so ka san gaba da trend nashi, mun uptrend yake zuwa, to zai ci gaba da break of structure din nan, mun san cewa market zai ci gaba da zuwa uptrend kenan. Idan ya zo ya tsaya mana higher high nan, sai muka samu sabon higher low a nan. So for you to understand cewa market din zai ci gaba da trend nashi ne, wato zai continue in an uptrend direction. Ai mun samu impulse a nan, mun samu market ya zo sama, sai ya sake gangarowa ƙasa. Ka san to da yake gangarowa ƙasa, akwai possibility gangaro wannan da yake zai ci gaba da gangarawa. Sai muka ga market ya tsaya a nan. Da muka ga market ya tsaya nan, sai kuma ya fara tashi. For you to understand cewa market zai ci gaba da zuwa sama ne in an uptrend direction, ba zai canza direction ya koma ƙasa ba, shine kaga cewa ya baka BOS ɗin nan, yayi breaking previous high ɗin nan, ya ci gaba da zuwa sama, ya mana creating sabon abin nan, higher high.
Haka ne. The same thing with wannan lower high, lower low kuma. The same thing with downtrend. Idan market na bamu daga nan, ya ce ma bamu higher, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, yana bamu wannan haka. So yanzu nan da market ya zo nan, ya bamu menene? Lower low ko? Sai mu ce ga lower high. Kun gane ai. So lower low ɗin nan, idan muna so mu san cewa market zai ci gaba da zuwa downtrend direction ne, shine mu samu BOS ɗin nan. Idan muka samu market yayi breaking previous lower low, to mun san cewa zai ci gaba da zuwa abin nan ƙasa ne. Kun ga market ya ci gaba da zuwa ƙasa. So yanzu nan daga nan kuma sai ya tsaya. Yanzu da yake wucewa, idan market na tafiya yanzu, idan market na tafiya, kun ga zai bamu lower high. Idan ya bamu lower high, sai muka ga ya fara gangarowa kuma. Zai iya zuwa ya tsaya a nan, sai ya canza direction ya wuce sama. But matuƙar ya zo sai ya breaking previous lower low, mun samu BOS a nan. So zai bamu lower low, sai sake bamu lower high, sai mu sake samu kuma yayi breaking wannan ya bamu BOS, sai ya sake bamu lower low. So wannan ake kira break of structure, ko kace break of market structure. Ina fatan muna fahimta. Yanzu bari mu ɗauki misali daga downtrend direction. Yanzu daga nan market ya tashi, ya bamu lower high, haka ne? So lower high ɗin nan, in muna so mu san cewa market zai ci gaba da zuwa ƙasa ne, wato direction ɗin shi har yanzu ƙasa ne, ba wai zai koma sama ba, shine mu yi anticipating a samu BOS. Kuma menene BOS? Shine kun ga nan wurin za mu yi anticipating market ya yi breaking nan. Kuma me muka samu? Sai muka gani, kun gani, sai market ya zo nan, sai mana confirming, sai sake wucewa ƙasa. Me ya faru a nan? Ya bamu me ake kiran shi lower low a nan. So yanzu sai sake tashi kuma ya bamu lower high. Daga lower high ɗin nan yanzu me za mu yi anticipating? Za mu yi anticipating cewa market zai zo ya yi breaking nan, ya ci gaba da zuwa ƙasa, mu samu BOS, haka ne? So da market ya zo nan, me ya faru? Kun ga ya ɗan yi wasa a nan, sai gangara ƙasa. Kun ga ya yi breaking nan, mun samu BOS, haka ne? So yanzu kuma sai market ya fara tashi kuma. Menene za mu tabbatar cewa market ɗin zai ci gaba da zuwa ƙasa? Shine mu samu market ya yi breaking nan. Kamar yadda kuka gani, da market ya gangaro, sai ɗan wasa nan kamar ba zai breaking ba, sai ya ci gaba da zuwa ƙasa. So wannan shine ake kira break of structure. Kuma ana, kamar yadda na gaya muku, ana amfani da wannan break of structure ɗin ne a san lokacin da za a yi buy da lokacin da za a yi sell. Misali, yanzun nan yayin da market yake nan, sai bamu lower high. Da ya gangaro nan, sai muka ga cewa yayi confirming cewa yayi breaking nan. Me za mu yi? Za mu iya taking sell a nan, mu yi anticipating new lower high. Daga nan kuma za mu iya taking buy. In ya tsaya a nan, sai mu jira kuma. Akwai wanda za su iya sell daga nan. Daga nan kun ga zai sell kawai ya jira new lower low. Akwai wanda kuma ba za su yi sell ba sai sun samu BOS. In an samu break of structure a nan, sai su yi sell. Kun gani, the same thing. Idan ya sake tashi kuma, mun samu lower high. So yanzun nan akwai wanda ba za su yi sell daga wurin ba, za su jira ne sai an samu break of structure. So yanzun nan kun gani, akwai wanda zai yi sell daga nan wurin ya yi sell, akwai wanda kuma zai jira da muka samu break of structure a nan, kun ga zai yi sell daga nan, ya yi targeting new lower low. So wannan shine break of structure. Ina fatan muna fahimtar me ake cewa. Yanzu bari mu ɗauki path mu yi creating da kanmu saboda mu ƙara fahimtar abin da kyau. Yanzu idan muka zo muka ɗauki path a nan, sai mu ɗauki cewa ana ganin za ku ɗan juya wayanku saboda abin ya zo da sauƙi. So muka ɗauki cewa ga market ya fara daga nan, yana bamu higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Ina fatan muna fahimta. Yana bamu higher high, higher low, higher high, higher. Bari mu bar shi a nan, mu tsaya a nan. So yanzu abin da ake nufi da break of structure shine yayin da wato a market daga nan wurin, misali mu ɗauka daga nan, yanzu da ya bamu daga nan wurin haka, daga nan idan market ya tashi ƙasan nan da zai dawo, ya bamu abin da ake kira higher low ko? So yanzu tashin da zai yi, matuƙar ya zo ya yi breaking nan wurin, mun samu break of structure a nan, BOS, mun samu BOS a nan. Idan ya sake gangaro ya bamu higher low, idan zai sake tashi, matuƙar ya yi breaking nan wurin, zai bamu abin da ake kira BOS a nan. Kun ga mun samu higher high. Idan ya sake tashi da ya gangara kuma ya bamu wato higher low. Idan ya sake tashi, matuƙar ya yi breaking nan, zai bamu abin da ake kira higher high, sannan ga BOS a nan. Kun gane ai. Yanzu ya sake gangarawa kuma ya bamu higher low. Tashi wannan da ya yi, in dai ya tashi daga nan yanzun nan ya sake breaking nan, mun samu BOS a nan. Ban san ko kun fahimci wannan ba, amma bari mu ɗauke shi, bari mu ɗauki wannan mu gani.
Zai ɗan mana amfani a nan. Yanzu gashi nan, nan wurin yanzu BOS kenan. Excuse me. Okay, sorry, mun juya waya shi yasa. Yanzu bari in ɗauke shi haka. Let's see. Bari mu ɗauke shi haka. Yawwa, nan BOS kenan. Kun gane ai. Nan shi ma menene? BOS. Excuse me. Wanne muka yi amfani da shi yanzu ma? Okay, vertical. Nan BOS ne. Haka ne? Kun gani ai. Yanzu muka sake ɗauka kuma. Sake ɗauka mu gani. Vertical line ɗin nan. In muka zo nan, ina ne next BOS namu? Ga BOS ai. Haka ne abin yake, BOS. Saboda me? Ai in kuka lura da wani abu a nan, in kuka lura da wani abu a nan, za ku ga cewa me yasa muka ce nan BOS ne? Mun samu BOS a nan, mun samu BOS a nan, mun samu BOS a nan. Me yasa? Wannan da market ya bamu higher low, me ya faru? Ya zo ya iya breaking nan, BOS kenan. Yanzu muka sake samu higher low. Da market ya sake bamu higher low, ya sake iya breaking ne, ya bamu higher high, BOS, BOS, BOS. Yanzu wannan the same thing. Market ya yi breaking nan, mun samu BOS a nan. Haka abin yake, the same thing wannan shi ma market ya yi breaking nan wurin, mun samu BOS a nan. Ina fatan kun fahimci me nake cewa. So a taƙaice wannan shine ake kira break of structure. In ka ji ana cewa mutane sun ce BOS, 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 to wannan ne ake kira BOS ɗin da kake ji ɗin nan. San ko kun fahimci me nake cewa. Idan har mun gane abin da ake nufi da break of structure, so yanzu za mu je abin da ake kira change of character. To shi change of character, menene change of character? Amma kamin nan bari mu ɗan karanta me na rubuta a nan. Na ce break of structure is a signal that the prevailing trend might continue. Kamar yadda na gaya muku, prevailing trend, misali muna da uptrend ne, so break of structure shine zai nuna ma cewa wannan uptrend ɗin zai ci gaba da tafiya ne. Kun gane ai? Idan muka ga break of structure, mun san cewa uptrend zai ci gaba da tafiya ne, tunda muna samu higher highs, higher lows. So da muka samu higher low anan, sai muka samu break of structure anan, so mun san cewa sama abin zai je, zai bamu next higher high. So daga nan akwai wanda zai iya buy daga nan. Kun fahimci me nake cewa ai? So shine nake nufi anan ce if the price breaks a previous high in an uptrend, it suggests that the buyers are still in control of the trend and is likely to continue upward. Kun gane me nake cewa ai? So matuƙar dai trend na tafiya, higher highs, higher lows. So da zarar mun samu wannan break of structure, mun san cewa buyers na da ƙarfi daga nan, so har suka iya pushing market, so market ɗin zai ci gaba da tafiya sama ne. Kun fahimci me nake cewa? The same thing with downtrend. Idan market na bamu lower high, lower low, lower high, lower low, da zarar mun samu lower high ɗin nan, sai muka samu break of structure a nan, wato muka samu break of previous lower low, so mun samu break of structure. Muka samu lower high, muka breaking kuma previous lower low, mun samu break of structure. Muka samu lower high, muka yi. Yanzu mu kaddara nan wurin bai breaking ba, muna da break of structure? No. Sai yayi breaking nan wurin, mun samu break of abin nan structure, tunda yayi breaking previous lower low, ya bamu next lower low. So wannan ake kira break of structure. Ina fatan mun fahimta. So shi change of character kuma yana nan ne a saɓanin break of structure, tunda shi break of structure zai breaking previous, in uptrend ne market ke zuwa, zai breaking previous high, higher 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 high, higher low. So break of structure shine market yayi breaking previous higher high ɗin nan, mun samu break of structure. Yanzu kuma ga higher low. To break of structure a uptrend shine market ya sake breaking previous higher high. Haka ne abun yake, break of structure. Yanzu mun samu wani break of structure. So next break of structure shine wannan da ya fara gangarowa, to market ya sake dawowa sama ya breaking nashi, break of structure kenan. Kun fahimta ai? So shi kuma change of character shine yayin da market ya kasa breaking previous high ɗin, wato ya kasa continuing in its direction, market zai reversing back kenan. Yanzu misali muna tafiya, mun samu break higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher low. Okay, higher high ko? Yanzu da muka samu higher high ɗin nan, muna expecting higher low ko? Sai mu samu, unfortunately, market ya zo har yayi breaking previous higher low. So yanzu muna da change of character kenan. Ainihi dama na gaya muku a introduction na market structure, na ce muku idan har market na tafiya ya bamu higher highs, higher lows, so yanzu Higher low ɗin nan, matuƙar market ya zo yi breaking higher low, that means character zai canza, wato continuation na uptrend zai iya tsayawa a wurin nan. Ina fatan mun fahimci me nake cewa. So change of character shine yayin da muka samu higher high, muna expecting higher low, sai kuma a market ya zo yi breaking previous higher low. Kun gane magana na ai? In market ya yi breaking previous higher low, misali gashi yanzu kamar yadda kuke gani, sai ya fara bamu lower highs, lower low, lower highs, lower low. So yanzu mun samu abin da ake kira change of character. Ban san ko kun fahimci me nake cewa ba. I don't know if you get it correctly. Bari mu shiga chart. Yanzu mu ɗauka wannan yanzun nan. Mu ɗauki wannan as a perfect example ma. Ɗauki wannan as a perfect example. Yanzu bari in yi shi haka. Bari in ɗauki trend line mu gani ko zai aiki a nan. Mun samu perfect example ma a nan yanzu haka. Bari mu gani, let's see. Excuse me, sorry, wannan pen da na fitar ne ke yawwa. Let's do it this way. Yanzu mu ɗauka cewa wannan chart ɗin is correct. Kawai na dai drawing nashi ne, but I don't think it's perfectly alright. Kun gane ai? So yanzu muna so mu san menene change of character. Haka abin yake. Change of character shine kamar yadda na gaya muku, mu ɗauki part yanzun nan. Mu ɗauki ko kuma bari in ƙara ma abin nan drawing ɗin, abin nan ɗin girma saboda mu fahimce shi sosai. Yanzu kamar yadda kuke gani, bari in ɗauki parts. Change of character, example na change of character shine, kun ga yayin da wannan ke tashi ya bamu lower high, lower low. Haka abin yake. So muka samu lower high, muka samu wani lower low, muka samu next lower high, mun samu lower low. Me za mu yi expecting? Za mu yi expecting cewa mu sake samu lower high ko? Sai mu samu lower low. Amma me kuka ga ya faru? Menene ya faru a nan? Sai kuka lura cewa market ɗin ya yi breaking previous wannan da kuke gani, market ya yi breaking previous lower high. Nan ga lower high ɗin nan ai, excuse me. Market ya yi breaking previous lower high. Ga previous lower high kamar yadda kuke gani. Me market ya yi? Market ya yi breaking nashi, sai ya ci gaba da zuwa in uptrend direction. That is to tell you that character ɗin ya canza. Maimakon mu samu next lower low, sai abun bai yi ba, sai breaking previous, gashi nan, sai breaking nan wurin. Da ya breaking nan, excuse me, da ya breaking nan wurin, da ya breaking nan, me ya faru? Kun ga market ɗin ya canza, ya fara bamu higher highs, higher lows. So wannan yana so ya ce mana cewa mun samu abin da ake kira change of character. Change of character shine ka samu market yayi breaking previous high, ko kuma ka samu market yayi breaking previous abin nan low. Kun gane me nake cewa ai? So yanzun nan dai break of structure muka ce shine yayin da market ke breaking normal direction nashi, yana continue in its normal direction. Kun fahimta ai? Daga nan yanzu in muka ɗauka daga nan haka, mun samu lower high, lower low, lower high, lower low. So break of structure shine yayin da market ya zo yi mana breaking nan wurin, kun gani, sorry, ya yi mana breaking previous lower low ɗin nan, kun ga ya bamu, gashi na yayi breaking previous low. So wannan mun samu abin da ake kira break of structure. Amma change of character fa, yayin da market ya bamu lower low, me muke expecting? Mu samu lower high. Kuma muka ce lower high ba zai iya breaking previous lower high ba, ko haka abin yake? So amma sai yayi breaking nashi. Da yayi breaking nashi, me ya faru? Kun gani, sai market ya canza from downtrend ya koma uptrend. Kun gane ai? So wannan ake kira change of character. Shi change of character, abinda kawai ake nufi shine yayin da price ya canza daga uptrend zuwa downtrend, ko kuma ya canza daga uptrend ya zo ya tsaya kawai a wuri ɗaya, kasa tafiya. Kun fahimci me nake cewa? Wannan ya bamu change of character kenan. Kun gane me nake cewa yanzu ai? So yanzu bari mu ɗauke shi haka, bari mu ɗauki part mu yi creating abun nan namu, mu yi creating saboda mu fahimci abun sosai. Yanzu kamar yadda kuke gani, ku juya wayanku. Yanzu gashi nan market na tafiya haka, yana bamu lower, higher high, higher low, higher high, higher low. Haka abun yake, higher high, higher low. So mun san cewa market zai continue in this direction ne, ya bamu higher high. So unfortunately muna expecting higher low ko, Sai muka samu market ya zo yi breaking previous higher low ɗin nan, ya zo ya tsaya a nan. Mun samu abin da ake kira change of character a nan wurin, mun samu change of character a nan wurin. So yanzun nan da ya bamu wannan, sai muka ga yayi haka, da yayi haka sai ya bamu kuma lower low. Sai muka samu lower high, lower low, lower high, lower low. So wannan ake kira change of character. Kun gane ai? Yanzu ku lura da wani abu a nan wurin, ku lura da wani abu a nan. Bari in ɗauki brush ko bari in ɗauki highlight. Ku lura da wani abu a nan wurin. Farko in muka ɗauka daga nan, in muka ɗauka daga nan wurin, in muka ɗauka daga nan, za ku lura cewa price, excuse me, za ku lura cewa price ɗin yana bamu higher highs, higher lows. Da ya bamu higher high a nan, kun gani, sai ya bamu higher low, haka ne? So kun ga mun samu higher low a nan. Sai next muka samu break of abin nan, break of structure a nan, domin yayi breaking wannan, haka abin yake? Sai sake bamu next higher low. Sai muka sake samu wani break of structure domin yayi breaking nan, haka abin yake? Sai bamu higher low. Sai muka sake samun break of structure domin yayi breaking a nan. Me muke expecting next? Muna expecting higher low ne domin yayi continue a haka, haka abin yake? Sai daga nan wurin sai bai tsaya a nan ya bamu higher low ba, sai ya zo yayi breaking previous higher low ɗin. Da yayi breaking previous higher low, me ya faru? Mun samu abin da ake kira change of character a nan, change of character a nan. Kun gane ai? Yanzu kuka lura da wani abu, za ku ga cewa sai da ya koma sama, da ya koma sama, kun ga bai wuce nan ba, sai sake koma ƙasa. So ya canza character from higher highs, higher lows, higher highs, higher lows zuwa lower highs, lower low. So wani zai ce, to me amfanin wannan haka? Amfanin shi shine idan misali kana ta buy ne, kun gane ai? Dama kamar yadda na gaya muku, akwai waɗanda za su riƙa yin buy, akwai wanda za su riƙa yin buy from higher highs, higher lows, higher highs, higher lows. Misali daga nan wurin, misali daga nan haka, daga nan wani zai yi buy a nan wurin. In ka ga cewa abin ya baka higher low a nan, sai ka yi buy, haka ne? Sai ka jira in ya zo wurin higher high ɗin nan, sai ka fita market ka cire profit naka. Ka jira in ya sake baka higher low, kun gane ai? Sai ka sake yin buy a nan kuma, sai ka fita a wurin nan, haka abin yake? Ka jira kuma in ya sake dawo nan ya baka higher low, sai ka sake yin buy, ka cire profit a nan. So yanzu me kake expecting? Kana jiran ya sake baka higher low ne. Sai unfortunately bai baka higher low ba, ya zo ya breaking nan. Da ya breaking nan wurin, me za ka yi? Za ka sake yin buy ne? A ba za ka yi buy ba. Za ka jira ya baka confirmation cewa ya canza character. Yanzu da ya canza character ɗin nan, kun ga ya bamu higher, ya bamu a lower high. Yanzu da ya bamu lower high, ba za ka ce za ka yi buy a nan ba. Wannan amfanin change of character shine zai hana ka yin buy lokacin da bai kamata ka yi buy ba. Kun gani, ya canza character a nan. Yanzu me ya kamata mu yi? Za mu yi sell ne kawai. Instead of buy da muke ta yi ɗazu, yanzu sell za mu yi. Sai mu sake jira in ya bamu lower low, sai mu sake fita kasuwan, mu sake jira in ya bamu lower high, mu sake yin sell daga nan. So wannan zai taimaka ma ne ka san lokacin da bai kamata ka yi buy ba da lokacin da bai kamata ka yi sell ba, lokacin da ya kamata ka yi buy da lokacin da ya kamata ka yi sell. Kun fahimci ne ke cewa ai? So wannan shine break of structure da kuma change of character. Wannan yana da amfani sosai, especially idan mun zo mun kai abin da ake kira smart money concept, domin a wannan course ɗin Allah da zan koya muku hadda abin da ake kira smart money concept. Za ku ji mutane suna smart money, smart money, smart money. Zan koya muku shin Allah ya da wannan course ɗin. So kai ƙoƙari ka fahimci wannan break of structure da kuma change of character, domin mun zo smart money ka fahimce shi sosai. Ina fatan kuna gane. Kawai dai in summary, idan ka ji an ce ma change of character, ana nufin yayin da market ya canza daga trend nashi zuwa wani trend. Misali, market na tafiya ne in uptrend. Yayin da ya canza daga uptrend ya fara koma downward, mun samu abin da ake kira change of character. Ina ne kuma change of character ɗin ya faru? A nan wurin, based on wannan abun nan da na yi drawing, wannan da na yi drawing, ina ne change of character ya faru? Ya kamata a ce yanzu a ce ka fahimta. Ai da muna ta samu higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs. Muna expecting higher low, kuma me ya faru? Sai abin yayi breaking nan. So yanzu muka samu lower high, yanzu lower low, lower high, lower low. So nan ne change of character ya faru. Wayannan kuma su ne break of structure. Kun gane ai? So a taƙaice wannan shine ake nufi da break of structure da kuma change of character. Suna da amfani sosai sosai. Ina fatan kuna fahimta. Sai kuma a break of structure da change of character akwai abin da ake kira high weak, ko in ce abin nan weak high ko kuma strong low. Weak high ko strong low. Yanzu menene weak high, menene strong low? Bari mu ɗauki example yanzu. Wannan zai taimaka ma sosai. Yanzu ka tsaya ka fahimci wannan strong high da kuma weak ɗin. Domin a strong low.
shine za ka yi buy. Kun gane ai? Strong low shine za ka yi buy. In dai aka samu weak abin nan, weak low ɗin, bai kamata a ce ka yi buy ba. So bari in nuna, in baku a misali, but I don't think ma it's important ma in baku wannan strong high da strong low for now, sai mun zo kan yanda za ka yi trading based on market structure. So za mu zo kan shi ba da jimawa ban Allah da, maybe in the next two videos ko kuma the next video, if I'm not mistaken. So yanzu dai bari mu tsaya a nan game da break of market structure da kuma change of character. I believe yanzu mun san menene break of market structure, mun san menene change of character. Yanzu ku juya wayan ku zuwa normal view ɗin. Yanzu mun duba change of character a downtrend ai. Gashi nan muka ce yayin da market ke tafiya a downtrend, kamar yadda kuka gani yana tafiya a downtrend ne, me yazo ya faru? Sai character ɗin ya canza, ya fara komawa uptrend. Mun samu change of character. A irin situation ɗin nan, akwai wanda daga nan wurin, daga mun samu wannan abun nan yayi breaking previous ɗin nan, za ga wani ya zai yi buy a nan. Amma akwai wanda ake kira confirmation, duk zamu zo mu koye shi a nan. Kun ga wannan confirmation ne, wannan confirmation ne. So daga nan wurin za mu yi buy kawai. Kun gane ai? Za mu zo mu kai wurin da za ku koya abin da ake kira confirmation. Yanzu bari mu duba ko za mu samu change of character kuma a nan. Excuse me, bari mu gani ko za mu iya samu wani change of character. Okay, ina so ku fahimci abin ne da kyau. Kun gane? Shi yasa nake kawo example sosai. Yawwa, nan ma zai taimaka mana yanzu. Nan wurin yanzu haka, in kuka lura, ina market ɗin ke zuwa? A ƙasan wannan trend line ɗin. Zai nuna muku cewa market na zuwa ƙasa ne. Haka abin yake. Yanzu daga nan, bari mu ɗauka daga nan mu gani. Market ina yake zuwa? Market na zuwa ƙasa ne. But unfortunately, me ya faru? In kuka lura, daga nan ya bamu abin da ake kira lower low, sai muka samu lower high, lower low, muka samu lower high, muka samu lower low. Me muke expecting? Mu samu lower high. Haka abin yake. Amma me ya faru? Daga nan wurin sai market ya zo yi break of change of character, wato yayi breaking previous lower high ɗin nan. Kun ga sai mana confirming a nan. Me ke faruwa yanzu? Kun ga market na zuwa sama. So based on this, da ce muna analysis ne, mun san cewa based on wannan confirmation ɗin nan, mun san cewa market zai ci gaba da zuwa sama ne. Kun fahimci me nake cewa ai? Kun gane me nake cewa? Yanzu bari mu ɗauki one day time frame mu gani ko za mu iya samu something good. Bari mu koma one day time frame. Za mu zo mu sake abin da ake kira time frame analysis, za ku fahimci abun sosai. So yanzu bari mu ɗauki one day time frame mu gani. Probably za mu iya samu. Yawwa, bari mu ɗauke shi daga nan. Bari mu yi replay so da ku fahimci me nake cewa da kyau. Excuse me, ina zuwa. Let me see. Ina ga na ga kamar na samu good place a nan. Yanzu bari mu ɗauka daga nan haka, mu yi replay. Yanzu kuka lura, yanzu mu ɗauka cewa kasuwan na nan ne haka, kasuwa na nan ne haka. Yanzu kuka lura, wayannan kasuwan gaban nan duk na shafe su. Kun gane ai? Wannan na shafe su gabaki ɗaya. So in muka lura, me zamu lura a nan? Mu ce muna analysis ne, muna analysis ne a nan ko? Kun ga abun ya bamu lower high, sai muka samu lower low, lower high, sai muka samu lower low. Haka abun yake. Muka samu wani lower high, sai muka samu lower low, lower high, sai muka samu wani lower low. Haka abun yake. Yanzu mun samu lower high, me muke expecting? Lower low ko? So idan market ɗin ya zo, idan market ɗin ya zo ya kasa bamu lower low a nan wurin, ya kasa bamu lower low a nan wurin, kun ga me zai yi next? Zai zo ya mana breaking previous lower high ɗin nan ne. So yana breaking previous lower high ɗin nan, me zamu yi? Za mu yi abin da ake kira buy, domin mun san cewa kasuwan ya canza from downtrend to uptrend. Yanzu bari mu gani. Yanzu bari mu yi playing. Kamar yadda kuke gani, kun ga market ɗin na tafiya yanzu. Yanzu kun ga ya bamu, yana so ya bamu lower low, amma sai ya kasa ko? Yanzu bari mu gani. Kamar yadda kuke gani, okay, so you can see bai bamu lower low ba. In kuka lura, ku lura da wani abu a nan. Wannan yanzu ai shine lower low. For us to get a new lower low, shine market ya zo ya bamu break of structure ko yayi breaking wannan previous lower low ɗin, ya bamu dan ya zo ƙasa da wannan previous lower low ɗin ko? Amma me kuka lura a nan wurin?
Kun lura cewa market ɗin bai wuce wurin ba ko? Kun lura cewa market ɗin bai wuce nan ba. Bari mu ɗauka wannan ku gani. Kun lura cewa market ga previous lower low. Yanzu muna expecting cewa kasuwa ya zo, wato market ya zo ya wuce nan wurin ko? Idan ya wuce nan shine zamu san cewa eh, wannan abin zai ci gaba da zuwa ƙasa ne. Mun riga mun yi bayanin nan. So yanzu bari mu play. Amma based on this, me kuke gani? Ya iya wuce wurin? Kun gani bai wuce ba. Kun gani? Kun gani bai wuce ba. Me ya faru? Kun gani ya kasa wuce wurin. Yanzu da ya kasa wuce wurin, ko da bamu riga mun samu break of structure ba, mun san cewa kai, wannan market ɗin ba zai je, ko da bamu samu change of character ba, mun san cewa kai, based on this akwai confirmation cewa market ɗin nan ba zai ci gaba da zuwa downtrend ba. Yanzu me muke expecting? Yanzu abin da muke expecting shine mu gani cewa wato wannan price ɗin zai zo ya wuce nan ne previous lower high ko? Yanzu to idan market ya iya wuce previous lower high ɗin nan, yana so ya gaya mana cewa to ya canza character, wato ya canza from downtrend to uptrend. Yanzu bari mu yi playing. Kamar yadda kuke gani, me ya faru? Me ya faru a nan wurin? Yanzu based on this, me ya faru? Me kuka ga ya faru a nan based on this? Za ku lura cewa market ya zo ya wuce previous lower high ɗin, so kuma bai iya breaking previous lower low ba. Haka abin yake. So da yayi breaking previous lower low, zai zo ya tsaya mana either a nan wurin. Kun ga ya bamu sabon lower high, ya bamu sabon lower low. Haka ne, zai breaking previous lower low, zai bamu sabon lower low. Amma me ya faru? Ya kasa breaking. So da ya kasa breaking, me ya je yi? Kun gani ya zo ya iya breaking wannan lower high ɗin. Da ya breaking lower high, me muka samu? Mun samu abin da ake kira change of character. So based on this, yanzu nan akwai wayanda daga nan ma za su shiga buy, wayanda ba su da haƙuri kenan, ana kiran su aggressive traders. So duk zamu zo mu kai wurin nan. So akwai wayanda kuma za su jira sai an samu wannan break of structure ɗin nan, change of character ɗin nan. Da aka samu change of character, bari in play ku gani. Idan an samu change of character, za ku lura cewa market ɗin ya fara zuwa sama kenan. Market ɗin ya fara wato zuwa sama kenan. Ku lura da wani abu, ina son ku fahimci abin da ke yanzu. Za ku ga cewa sama yanzu market ɗin ke zuwa. Da za mu bar market ɗin ya ta tafiya ne, za ku lura cewa sama zai riƙa zuwa. So ina so ku fahimci cewa wannan change of character da break of structure suna da amfani sosai. Dan irin situation ɗin, kaga a nan za ka iya yin buy, a nan ma za ka iya yin buy, but za mu zo mu kai wurin nan Allah ya yarda. But yanzu based on this, me kuka gani? Based on this, me kuka gani? Kun gani ai market ɗin ya nuna mana cewa sama yake zuwa yanzu. Zai fara bamu higher highs da higher low. So mun samu da ake kira change of character. Kun fahimci me nake cewa ai? Yanzu inda za mu bar shi ya ta tafiya, bari in ƙara speed ɗin saboda abin ya ɗan yi sauri. Yanzu kamar yadda gani, zai bamu, ya bamu higher high ko zai bamu higher low, zai sake bamu sabon higher high. Kun gani, mun samu sabon menene? Higher high. Mun samu break of structure nan, ga higher low. Kun gani ai? Yanzu da ya bamu wannan higher low ɗin, higher high ɗin, za mu expecting new higher low. Kun gani, zai bamu new higher low. Haka abin yake. Yanzu me kuke gani? Ku riƙa lura ku gani. Za ku gani ya bamu higher low, me zai faru? Zai bamu higher high saboda structure ɗin ya riga ya canza. Bari in clearing wannan ku gani. So amma da zai zo yayi breaking previous low ɗin nan, so market ɗin zai nuna mana cewa ya koma downtrend kuma. But based on this, kun gani, inda zai breaking wannan, zai nuna mana ya koma downtrend. Amma based on this, me ya faru? Ya iya breaking? Bai iya breaking ba. Kun ga ya zo ya taɓa ma wurin ma. Da ya zo ya taɓa, me ya faru? Ya ci gaba da wucewa sama. Da ya gaba da wucewa sama, me muka samu a nan? Mun samu new break of structure. Saboda kun gani abin yayi breaking wurin nan. So muka samu new break of structure, me wannan ke indicating? Yana mana indicating har yanzu trend ɗin is still continuing ai, is still continuing in an uptrend direction. Amma bari in ƙara speed ɗin saboda ku tabbatar da abin da nake cewa. Ina neman abin ya ɗan yi sauri. Kun gani me muka samu? Mun samu sabon, kun gani, mun samu sabon higher high. Kun lura da abin da nake cewa ai? So wannan ake kira break of structure da kuma change of character. Kun gane me nake cewa? So based on this, me kuka fahimta based on this? Me kuka fahimta based on this? Bari in canceling replay ɗin. Yanzu dai with this, na san cewa yanzu mun gane menene higher highs, higher lows, da kuma mun san cewa change of character na faruwa ne yayin da market yayi breaking in a downtrend ne. In a downtrend ne, market na tafiya haka, yayin da, excuse me, In a downtrend ne, market na tafiya haka, misali yana tafiya haka. So yayin da market maimakon ya bamu abun nan, ya bamu higher low, higher lower high, sai zo ya wuce previous lower high ɗin. So mun samu change of character just like this. Kun gani, muna expecting market zai bamu lower low nan, sai muka samu ya zo ya breaking previous lower high ɗin. So kun gani, da ya breaking nashi, me ya faru? Sai ya ci gaba da wucewa sama. Wannan ake kira change of character. So with this, na san cewa mun fahimci change of character da kuma break of structure. Change of character da break of structure kada ya zama mana matsala yanzu haka. Ina fatan muna fahimta. So that is that about change of character da break of structure. So kar ku manta ku yi like wannan bidiyon, ku tabbatar cewa kun yi subscribe in ba ku yi ba. Sannan kuma kuna da question, ku yi joining community namu, wato WhatsApp group ɗin, ku yi dropping wato question a WhatsApp group ɗin. So a taƙaice kenan. A next video, in Allah ya yarda, za mu yi bayani ga yanda za ka yi trading using market structure da muka koya, wato yanda za ka san lokacin da za ka yi buy da kuma yanda za ka san lokacin da za ka yi sell. Wato idan kana so ka yi buy ko sell, yanda za ka yi shi based on market structure da muka koya. So a taƙaice kenan. Assalamu alaikum.